Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Muna fata idan baka yi mana subscribing ba, akwai alamar jan rubutu a ƙasan wannan bidiyo, sai ka danna shi domin ka kasance a sahun farko na waɗanda za su riƙa samun sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Insha Allahu, darasinmu na yau shine darasi na biyu a yadda za ka koyi rubutu da karatu a harshen Hausa. Ku biyo ni. Yawwa, ga waɗanda suke bibiye da mu a wancan satin mun koyar da abacada. To a wannan karan ita ma abacada ce, sai dai bambancin shine wancan abacadar an koyar da ita da manyan baƙi ne kawai. Wannan kuma za a koyar da ita da manyan baƙi da kuma ƙananan baƙi. Ma'ana da manyan haruffa da ƙananan haruffa, domin aka ce muka ce baƙi kawai ba mu saka da wasula ba, amma haruffa sun haɗa baƙaƙe da wasula. Saboda haka wancan satin mun koyar da abacada da manyan haruffa. Wannan satin kuma za mu koyar da abacada ne da ƙananan haruffa da kuma manyan haruffa gaba ɗaya kenan. Ta yadda za ka iya bambancewa tsakanin babban baƙi da ƙaramin baƙi ko kuma babban wasali da ƙaramin wasali. Yanzu za mu fara. Kamar yadda kuka gani shine abin da muke koyarwa shine Hausa, ga shi nan. Abin da kuma za mu tattauna a kai shine babbar A, ƙaramar A, babbar B, ƙaramar B, babbar C, ƙaramar C, babbar D, ƙaramar D. Ma'ana harafin da ya zo a farko shine babba, wanda yake biye masa shine ƙarami. Saboda haka yanzu za mu karanta tare da ku. Babbar A, ƙaramar A, babbar B, ƙaramar B, babbar C, ƙaramar C, babbar D, ƙaramar D, babbar E, ƙaramar E, babbar F, ƙaramar F, babbar G, ƙaramar G, babbar H, ƙaramar H, babbar I, ƙaramar I, babbar J, ƙaramar J, babbar K, ƙaramar K, babbar L, ƙaramar L, babbar M, ƙaramar M, babbar N, ƙaramar N, babbar O, ƙaramar O, babbar R, ƙaramar R, babbar S, ƙaramar S, babbar T, ƙaramar T, babbar U, ƙaramar U, babbar W, ƙaramar W, babbar Y, ƙaramar Y, babbar Z, ƙaramar Z. To ina fata za ku ci gaba da muraji'ar wannan darasi namu, sannan kuma ku yi amfani da takarda ko littafi da fensil wajen iya rubutawa da karantawa, ta yadda shi ne zai taimaka muku wajen iya yin rubutun Hausa da kuma karatun Hausa a nan gaba. Muna fata idan wannan bidiyo ya burge ku, za ku danna alamar like, sannan ku yi share domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su amfana. Ina fata za ku kasance da ni Malam Abba a wani satin domin ci gaba da wani darasi, ma'ana darasi na uku. Na gode, salamu.